Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa shugaba Buhari ya ce za a tabbatar waɗanda suka wawure kuɗaɗen ma'aikatar Niger Delta sun dawo da shi. Rundunar haɗakan sojin ƙasa da ƙasa sun kashe 'yan ta'addan Boko Haram da ISWAP 20 a Malam Fatori. Kakakin Majalisar Wakilai Gbajabiamila ya siffanta ƙoƙarin juya ra'ayin shugaban ƙasar game da dokar zaɓe abu ne mai wuya. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, mai yiwuwa Mali ta shafe shekaru 5 kafin komawa mulkin farar hula a cewar gwamnatin ƙasar. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, 'yan wasan Kamaru huɗu sun kamu da corona gabanin fara gasar AFCON. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. A ranar Alhamis, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce gwamnatin shi na ci gaba da duba bayanan kuɗin da aka tattara na hukumar ci gaban yankin Niger Delta da zammar maido da duk kuɗin da aka karkatar da shi daga aikin da ya kamata. Shugaban ƙasar a watan Oktoban shekarar 2019 ya umarci da a binciki hukumar domin tabbatar da zargin da ake mata na karkatar da wasu kuɗaɗe. A lokacin da yake magana yayin ƙaddamar da ɗakin karatu na NDDC da ke jami'ar Uyo ta yanar gizo a jihar Akwa Ibom, Buhari ya sha alwashin kama duk wasu waɗanda aka samu da hannu kamar yadda dokar ta tanada. A cewar shugaban ƙasar, abin takaici ne a ce kuɗaɗe na musamman da aka ware domin ci gaba shiyar wasu tsiraran mutane su handame kuma su bar wasu daga cikin ha'ula'i. Daga ƙarshe shugaba Buhari ya bayar da umarnin a kammala duk wasu ayyukan da aka fara kuma aka bari domin jin daɗin al'umma. Hukumomi daga sojojin Najeriya sun ce jami'an su shida sun mutu har lahira a lokacin da haɗakan sojojin ƙasa da ƙasa suka fafata da ƙungiyoyin Boko Haram da na ISWAP a garin Malam Fatori da ke kusa da gaɓar tafkin Chadi. Kazalika sun ce 'yan bindiga ba su sha a banza ba domin sojoji sun kashe masu mutane 22. Wata sanarwar da ta fito daga kakakin tawagar sojin haɗin gwiwa Colonel Muhammad Dole ta ce atisayen da aka wa lakabi da sharan fage ya ƙunshi jami'ai daga ƙasashe uku waɗanda suka haɗa da Monguno a Najeriya, sashi na huɗu na Difa a jamhuriyar Nijar, tare da kuma samun taimakon Operation Haɗin Kai da ke Najeriya, inda suka afkawa 'yan Boko Haram da ISWAP da ke addabar garin Malam Fatori. A cewar sanarwar, tawagar sojojin ta haɗu da abubuwa da dama akan hanyar ta na shiga garin, inda ta ce sun haɗu da abubuwan fashewan da aka dasa da kuma buɗe wuta daga cikin mota. A lokacin da suke musayar wuta, Colonel Dole ya ce 'yan Boko Haram guda 22 sun mutu, sannan an ci nasarar ƙwato motocinsu guda biyar da mashina guda biyar kuma da alburushai na AK-47 da wasu abubuwa. Daga ƙarshe ya bayyana cewa an kama wasu mutane 17 da ake zargi a yankin, wanda tuni aka fara gudanar da bincike a kansu. A ranar Alhamis, gwamnatin tarayya ta yi duba a kan shirinta na yaƙi da ta'addanci a shiyar Arewa maso gabas na shekarar 2021, inda ta ce ta yi nasarar kawar da 'yan ta'adda da dama. Ministan watsa labarai da raya al'adu Alhaji Lai Muhammad, a lokacin da yake hira da manema labarai a jihar Lagos, ya ce jami'an tsaro sun yi nasarar kashe akalla 'yan ta'adda guda 1,000. Ya ce a yayin da kimanin 'yan bindiga 22,000 suka miƙa wuya, an yi nasarar kubuto da fararen hula guda 2,000 a wannan shekarar tare da kwato alburusai da dama. Yana mai cewa an wargaza shirye-shiryen 'yan Boko Haram da na ƙungiyar ISWAP na tayar da wasu abubuwan fashewa. Muhammad ya bayyana cewa babban matsalar da gwamnati mai ci ke fuskanta a wannan shekarar shine matsalar rashin tsaro, yana mai cewa duk da haka amma sojoji sun yi ƙoƙari sosai. A yayin da muhawara ke ta tasowa a sakamakon rashin sanya hannun shugaban ƙasa Buhari akan dokar zaɓen da ake yi wa garan Bawul, kakakin majalisar wakilai Mr. Femi Gbajabiamila ya siffanta ƙoƙarin kawar da ra'ayin shugaban ƙasar da abu mai wuya. Ya ce duk 'yan majalisa ne za su yanke hukunci akan batun ko za a yi watsi da ra'ayin shugaban ƙasar ko akasin hakan. Shugaban majalisar ya bayyana hakan ne a jihar Lagos a lokacin da yake kaddamar da wasu ayyuka a mazaɓar shi ta Surulere 1. Gbajabiamila ya bayyana cewa bayan sauraron bayanai, majalisar za ta yi nazari akan dalilan da shugaban ƙasar ya bayar da suka hana shi rattaba hannu akan dokar domin ta ga me kuma za ta yi a kai. Ya ƙara da cewa ya shigar da ƙudurin ne na musamman domin a aiwatar da dimokuraɗiyya yadda ya kamata. Ayyukan da kakakin majalisar ya kaddamar sun hada da ƙaramin filin wasa na Obele, hanyar Dusumu da kuma filin wasa na Bulungu da dai sauransu. Ya ce ayyukan da ya kaddamar din, musamman filayen wasa guda biyu, za su matuƙar taimakawa al'ummar mazaɓar shi. A yayin da ake ta dakon zuwan zaɓen shekarar ta 2023, jam'iyyar Action Alliance wato AA ta ce ba za ta baiwa kowane shiya tikitin shugabancin ƙasa ba domin ɗan takarar da ya cancanta ya samu damar tsayawa takara. Shugaban jam'iyyar na ƙasa Adekunle Rufai ne ya bayyana hakan ranar Alhamis a garin Ibadan a lokacin da yake zantawa da wakilan jam'iyyar a yayin babban taron da ta gabatar. Ya yi fatan alheri tare da cewa jam'iyyarsu za ta lashe akalla jihohi 10 a babban zaɓen shekarar 2023, yana mai cewa jam'iyyar a zaune lafiya take. A cewar shi, ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar zai iya fitowa daga kowane shiyar Najeriya, inda ya ƙara da cewa nagarta, ƙoƙari da jajircewa ne abubuwan da ɗan takara zai mallaka kafin a bar shi ya yi takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar. Tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan a ranar Alhamis ya gana da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a fadar gwamnatin da ke Aso Rock Villa, Abuja. To sai dai har yanzu ba a gano abin da shugabannin biyu suka tattauna a taron nasu da ya gudana da misalin ƙarfe 3 na yamma ba. Rahotannin sun nuna yadda tsohon shugaban ƙasa Jonathan ke kaiwa shugaba Buhari ziyara domin bayyana irin rawan da yake takawa a matsayin shi na babban jam'iyyar sasanci na ƙungiyar ECOWAS a Mali. To a ɓangaren labarin ƙetare kuwa, gwamnatin Mali da sojojin da ke jagoranta ta bayyana cewa mai yiwuwa ƙasar ta ɗauki tsawon shekaru 5 nan gaba kafin komawa kan tsarin mulkin dimokuraɗiyya. Wannan na zuwa ne bayan masu ruwa da tsaki sun gudanar da wani taron kwanaki 4 wanda ya tattauna kan gyaran ƙasar. Sojojin sun ce wa'adin riƙon ƙwarya na watanni 6 zuwa shekaru 5 zai taimaka musu wajen gudanar da sahihin zaɓe. A watan Agustan shekarar 2020, sojoji a ƙarƙashin jagorancin Kanal Asim suka hamɓarar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Ibrahim Boubacar bayan zanga-zangar da ya fuskanta tsawon makonni saboda zarginsa da cin hanci da kuma gazawa da kawo ƙarshen ƙungiyar 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi. Bayan fuskantar matsin lamba daga Faransa da makwabta ne kuma Colonel ya yi alkawarin miƙa mulki ga farar hula a watan Fabrairun shekarar 2022 bayan gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki. Amma a watan Mayun bana, Kanal ɗin ya sake jagorantar juyin mulki na biyu, abin da ya kawo ƙarshen gwamnatin farar hula ta wucin gadi, ya kuma haifar da cikas ga jadawalin gudanar da sabon zaɓe. Sai dai a ranar 12 ga watan Disamba, Goita ya shaidawa ƙungiyar ECOWAS cewa zai gabatar da sabon jadawalin zaɓen nan da ranar 31 ga watan Janairu. To a ɓangaren labarin wasanni kuwa, 'yan wasan Kamaru huɗu da suka hada da fitaccen ɗan wasan tawagar ƙwallon ƙafar ƙasar mai jefa ƙwallo Pierre Kunde Malong sun kamu da cutar corona. Ƙasa da makonni 2 kafin fara gasar cin kofin nahiyar Afirka, tuni aka killace 'yan wasan na Kamaru tun a ranar Laraban da ta gabata bayan da suka isa sansanin tawagar ƙwallon ƙafar ƙasar ne, inda gwaji ya nuna shu'umar cutar ta harbe su. Baya ga Malong, 'yan wasan Kamaru da suka harbu da corona sun hada da Jean Efala da Michael da kuma Christian. Kamaru da za ta karɓi bakoncin gasar ta AFCON za ta fara wasanta na farko da karawa tsakaninta da Burkina Faso a ranar 9 ga watan Janairu, daga bisani kuma ta fafata da Habasha da Cape Verde a matakin rukuni. Sau biyu dai ake ɗage gudanar da gasar cin kofin ƙasashen Afirka a baya saboda ɓarkewar corona. To kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labarin namu na wannan lokacin. Za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumuntanmu da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram da YouTube duka at Unity TV.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.